Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu sabon tone-tonen asiri da kuma wasu rahotanni waɗanda za su yi gagarumin matuƙar baku mamaki irin yadda aka haɗa kai da wasu sojoji a cikin ƙasar ta Mali, suka haɗa kai da 'yan ta'adda, 'yan ta'adda suka kai munanan farmake-farmake. Dama dai masu sharhi sun bayyana kan cewa wannan munanan harare da 'yan ta'addan suka kai sassa daban-daban na arewacin ƙasar ta Mali, tabbas akwai lauje cikin naɗi. Ashe dai akwai hannun wasu sojoji a ciki, haka zalika kuma akwai hannun wani babban ɗan siyasa wanda ya taɓa tsayawa takarar shugabancin ƙasar Mali ma a ciki, wanda yanzu haka yana gudun hijira a ƙasashen waje. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda sojojin Mali ɗin daɗin gwiwar sojojin AES suke ci gaba da fatattaka. Za mu zayyano muku yankunan da sojojin suka samu nasarar kwatowa a halin da ake ciki yanzu, musamman ma dai a arewacin ƙasar ta Mali. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga sassan ƙasar, musamman ma a yankunan Afirka. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da kuma irin nasarori da aka samu, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Sojojin ƙasar ta Mali tare da haɗin gwiwar sojojin AES da kuma haɗin gwiwar sojojin haya ta Wagner, wato sojojin Rasha na Africa Corps da suke taimakawa a Mali ɗin, sun dai ƙara samun wasu gagarumin nasarori a yankin arewacin ƙasar ta Mali a bisa ƙoƙarin da suke domin ganin sun dawo da iko ya ƙarƙashin gwamnatin sojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin wato Kanal Assimi Goita. A halin da ake ciki dai yanzu haka dai an ce sojoji suna da cikakken iko a yankin Bamako da kuma wani ɓangare na Kati. Haka zalika dai sojojin suna ci gaba da samun nasarori ne a wasu yankuna na Kidal, inda a halin da ake ciki an kashe shugabanni biyar na ƙungiyar Azawad. Sannan kuma kazalika dai an kashe tarin 'yan tada kayan baya na ƙungiyar JNIM masu kirarin jihadi da kuma dawar kafa addinin Musulunci. Sannan kuma kazalika dai a halin da ake ciki an sake karɓo yankin Rahaus, wanda a halin da ake ciki da yankin Rahaus ya koma ƙarƙashin ikon gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Sannan haka zalika dai an fatattaki 'yan tawaye daga yankin Sevare, wanda a halin da ake ciki sojoji sun ƙara samun gagarumin nasara. Sannan kuma Menaka na ci gaba da kasancewa ne a ƙarƙashin ikon 'yan tawayen. Sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji a yanzu haka dai sojojin suna ci gaba da ƙara matsawa domin ganin sun ƙwace iko a yankin Menaka. Sannan kuma kazalika dai an ƙara tsaurara tsaro a iyakar Mali da Murtaniya, sannan an dawo da iko a yankin Sife Dogon. A nan ma dai sojojin ba ƙaramin nasara suke samu ba. Sannan kuma an sake buɗe hanyoyin Dijema da Kolokani. Sojoji da jama'a sun shawo kan girgizar mutuwar Janaral, domin a halin da ake ciki dai tuni da dama tun lokacin da aka je an kashe wato Janaral Sadio Camara, tun a lokacin ne dubbannin al'umma hankalinsu ya tashi. To amma a halin da ake ciki dai abubuwa sun fara lafawa duba da irin waɗannan manya-manyan nasarori da zakwakuran sojojin Mali tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar ta AES da kuma sojojin ƙasar ta Africa Corps, wato na Rasha da suke zama a cikin ƙasar ta Mali, ana ci gaba ne da ƙara samun nasarori. Sai dai kuma a kazalika dai halin da ake ciki ana ci gaba ne da ƙara zarge-zarge, inda wasu ƙasashen ƙetare ke ci gaba da ƙara taimakawa ta'addanci a ƙasar ta Mali da kuma yunƙurin ganin sun kawar da gwamnatin sojin Mali wadda aka kafa tun a shekara ta 2020, su sake kafa gwamnati irin ta 'yan ta'adda waɗanda suka bayyana akan cewa za su kafa gwamnati ne bisa shari'ar Musulunci. Sannan kuma haka zalika dai ana ci gaba ne da binciken sojojin da ake zargi da hannu dumu-dumu a hararen da aka yi cikin ƙasar ta Mali. A ƙasar Mali, yayin da ake ci gaba da zaman ɗaɗɗar, hukumomin ƙasar sun sanar da ƙaddamar da bincike biyo bayan hare-haren da 'yan bindiga da ke da alaƙa da Alƙa'ida da 'yan tawayen Abzinawa 'yan aware suka kai a wasu biranen ƙasar, kama daga Bamako zuwa Sevare, Kati, Kidal, duk a cikin ranar Asabar a ranar 25 ga watan Afrilun shekara ta 2026, inda dai aka waye gari tun da asubahi 'yan ta'adda tare da haɗin gwiwar 'yan tawayen Abzinawa suka kaddamar da munanan hare-hare a cikin ƙasar. Waɗannan hare-hare na daɗa nuni da yadda majalisar sojin ta Mali ta yi rauni, ganin ta yadda maharan suka shirya da kuma yawo daga wani yankin zuwa wani wuri daban ba tare da sun fuskanci barazana ba. Duk da irin ƙoƙari da sojojin suke da kuma samun nasarori, amma kuma har yanzu dai 'yan ta'addan suna ci gaba ne da gudanar da zirga-zirga a wasu yankuna, musamman ma da yankin Kidal, wanda ya kuma kai ga kashe ministan tsaron Mali, babban mai shiga da ka wanda ya kai ga kashe babban ministan tsaron ƙasar ta Mali a yankin na Kidal.
Haka zalika dai babban mai shigar da ƙara ya umarci a gudanar da bincike, inda ake kyautata zaton maharan sun samu goyon baya ne daga cikin gida. Wato dai ana zargin cewa maharan sun samu goyon baya ne daga cikin gida, ma'ana daga cikin gida, ma'ana daga cikin gwamnatin sojin Assimi Goita. Akwai waɗanda suka kasance munafukai, suka je suka haɗa kai da 'yan ta'adda da kuma 'yan tawayen, wanda suka ba su wasu bayanan sirri, wanda hakan ya gagarumin matuƙar taimakawa 'yan ta'addan gurin ci gaba da gudanar da munanan ta'asansu a cikin ƙasar. Yanzu haka duk waɗannan matakai da hukumomin sojin na Mali suka sanar da ɗauka bai hana 'yan tawayen ci gaba da nuna bidiyo na nasarorin da suka samu ba. Baya ga kashe ministan tsaron Mali, sun ƙwace sansanin sojoji da garuruwa a arewacin ƙasar ta Mali. Mutanen da aka kama yanzu haka sun haɗa da sojoji mutum uku masu aiki. Wato dai an kama wasu sojoji mutum uku masu aiki, ana zargin su suna da hannu dumu-dumu wurin taimakawa 'yan ta'adda, sai kuma wani soja mai ritaya mutum ɗaya da kuma wani soja wanda aka kora, wanda shi ma ana zargin yana da hannu dumu-dumu, wanda a yanzu haka halin da ke ciki ya shigo hannu, kuma aka kashe a fada kusa da babban sansanin sojojin ƙasar da ke Kati, mai nisan kilomita 15 daga babban birnin Bamako, ji sanarwar da mai gabatar da ƙara a kotun soji da ke Bamako, wacce aka karanta a talabijin na ƙasar a daren ranar Juma'a. An yi nasarar kama waɗanda suka aikata laifin, kuma ana ci gaba da neman waɗanda suka aikata laifin. Wato an yi nasarar kama wasu, sannan kuma a halin da ake ciki dai ana ci gaba da gudanar da bincike domin ganin an kama sauran da waɗanda suka taimaka wa 'yan ta'adda, kamar yadda sanarwar ta fitar, ba tare da bayyana adadin waɗanda ake zargi da kuma waɗanda aka kama ba musamman, domin a halin da ake ciki akwai mutane da dama da aka kama. Sannan kuma akwai wani ɗan takarar babban ɗan siyasa ne a ƙasar Mali wanda yake zama a ƙetare, wanda ya taɓa tsayawa a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙasar Mali amma kuma bai samu nasara ba. Shi ma dai ana zargi yana da hannu dumu-dumu, ana zargin sa da hannu wurin taimaka 'yan ta'adda da kai waɗannan munanan hare-hare. Gwamnatin ƙasar ta Mali ta yi matuƙar gagarumin kaɗuwa, musamman ma da ta ji labari akan cewa wasu daga cikin sojojinta su ne dai suka taimaka wa 'yan tawayen da 'yan ta'addan gurin ganin sun samu nasarar kawar da gwamnatin ƙasar ta Mali ƙarƙashin jagorancin Assimi Goita. Sannan kuma kazalika dai ƙungiyar ta haɗakar ƙungiyar ta AES ita ma tana ci gaba ne da ƙara tura dakaru yankin Mali domin ganin an ƙara tabbatar da tsaro da kuma yunƙurin da sojojin Mali ɗin suke na dawo da zaman lafiya, musamman ma a arewacin ƙasar. Sojojin AES, wanda da farko an kafa rundunar ne mai ɗauke da sojoji mutum 5,000, wanda kuma daga bisani aka ƙara sojoji 10,000, wanda yawansu ya kai sama da sojoji mutum 15,000 ne a cikin sojojin ƙungiyar ta AES, wanda daga cikin su ne aka ɗiba wasu da dama aka tura su yankin arewacin Mali domin ci gaba da taimakawa sojojin Mali domin ci gaba da fafatawa da 'yan ta'adda. Dama tun asali an dai kafa ƙungiyar AES ne domin taimakekeniya da juna, domin tun a lokacin da sojawan su uku suka haɗa kansu suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, suka bayyana akan cewa duk abin da ya shafi ƙasa ɗaya daga cikinsu kamar ya shafe su ne, kuma kazalika sun cika kalamansu, domin a daidai lokacin da suka ji labarin 'yan ta'adda sun fara kai munanan hare-hare arewacin ƙasar ta Mali, a daidai lokacin ne sojojin AES suka shirya, inda aka tura da dama zuwa arewacin ƙasar Mali, musamman ma dai arewacin ƙasar da a yanzu haka suke hannun ikon 'yan ta'adda da kuma 'yan tawayen ƙasar, inda a yanzu haka ana can ana ci gaba ne da fafatawa domin ganin an dawo da iko. Sojojin Mali dai sun bayyana akan cewa a yanzu a halin da ake ciki dai, alhamdulillahi, kwalliya tana ci gaba da biyan kuɗin sabulu, domin suna ci gaba da samun nasarori. Sai dai kuma gefen 'yan ta'addan da kuma 'yan tawayen, har yanzu dai suna ci gaba ne da ƙara sako wasu bidiyoyi irin yadda suke nuna nasarori da suka samu a yankin arewacin ƙasar, wanda wannan al'amari dai yana ci gaba da ƙara ɗaurewa al'umma kai. Su sojoji da gwamnatin ƙasar ta Mali suna bayyana irin nasarorin da suke samu, sannan haka zalika su ma 'yan ta'adda suna yawan sako wasu faifayen bidiyoyi irin yadda su ma suke nuna irin nasarori da suke samu. To amma dai a bisa wasu rahotanni da kuma wasu bincike da muka samu, an tabbatar da cewa wasu yankuna da dama sun koma ƙarƙashin ikon gwamnatin ƙasar, amma kuma har yanzu fa garin Kidal, wato yankin garin Kidal ne har yanzu yana ƙarƙashin ikon 'yan tawayen, ma'ana dai 'yan ta'addan. Amma dai kuma wasu sassa na yankin sojoji sun fara samun nasarori a wasu sassan yankin da ke arewacin ƙasar, duba da irin namijin ƙoƙari da suke yi da kuma ci gaba da fafatawa da suke domin ganin sun dawo sun ƙwace iko tare kuma da dawo da zaman lafiya. Sai dai tuni dai ƙasar Algeria ta yi tar da Allah wadai da waɗannan hare-hare da aka kai ƙasar Mali, inda ta ita ma kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tar da Allah wadai da wannan hare-hare da 'yan ta'adda suka kai arewacin ƙasar Mali, ko kuma mu ce suka kai ƙasar Mali, waɗanda suka yi yunƙurin shiga cikin birnin Bamako, wanda a nan ne dai shugaban sojin ƙasar Assimi Goita yake da zama. Sai dai kuma tun a lokacin da aka kai harin ne dai Aka ɗauki shugaban ƙasar Assimi Goita tare da iyalansa aka kai su wasu matsuguni, aka je aka aje su, inda ake ci gaba da basu kulawa, wanda da ƙarshe dai al'umma suka shiga firgici da tashin hankali duba da irin yadda tun da aka fara gwabzawan ba su ɗuriyarsa ba, wanda kuma daga bisani ya fito kafafen sadarwa ya kwantarwa da 'yan ƙasa hankali tare kuma da ba su tabbaci akan cewa komai ya fara komawa daidai, kuma kazalika dai komai ya fara koma ƙarƙashin ikon gwamnatin sojinsa, wato Assimi Goita. Sannan ƙasashe da dama ne dai suka yi tir da Allah wadai akan wannan hare-hare da aka yi ƙasar Mali, inda ta ita karan kanta ƙasar Rasha ta nuna rashin jin daɗinta, kuma kazalika ta nuna goyon bayanta 100% ga gwamnatin ƙasar ta Mali.